Yau wallahi tallahi duk wani takama da kaga Kawu Sumaila yake yi da duk wani abu da ya samu, darajar Sanata Barau Jibrin ne. Duk wata takama da yau Rufa'i Sani Hanga yake yi, darajar mai girma Sanata Barau Jibrin ne. Wallahi ko wannan kujerar da ya samu ta mataimakin shugaban marasa rinjaye, darajar Sanata Barau Jibrin Mali ya samu, kuma kafarsa yake bi. Yasa duk wani ɗan Kwankwasiya ya ajiye makamansa gefe, ya san da ubansa yake magana. Wallahi duk ɗan Kwankwasiyar da ya ce Sanata Barau Jibrin ba shi yake taimakawa da Kawu Sumaila ba da Rufa'i, daga ranar za mu zo za mu fasa inda ake taimaka musu da yace ake taimaka musu. Manganin a basu a iyana. Muna yin shiru ne saboda shi sanata ba mai son a yi surutu ba ne. Wallahi aikin da Sanata Barau ya yi a shekara 8 ɗin da ya shafi a majalisa, har Kawu yaban majalisa, har Rufa'i yaban majalisa, ba za su yi ba tunda Sanata Barau shi yake taimaka musu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Muna kira ga 'yan Kwankwasiya wanda idan su ga baki ɗaya ma za mu iya cewa sun makance wa tasu mata yawa. Yau a jihar Kano, a tarihin tun da ake sanatoci a Najeriya, ba a taɓa yin sanata kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Kuma Sanata Barau ya taimake su, ya taimaki iyayen gidansu. A yau a wannan gabar da ake, ɗan Kwankwasiya ne wai har yake da bakin da zai iya fitowa ya ce Sanata Barau yana aiki ba ingantacce ba. To duk jihar Kano, kai ba ma Kano ba, ai ma ta mahaukaci, duk arewacin Najeriya yanzu a sanatoci babu wanda ya kai Sanata Barau Jibrin Maliya ƙoƙari da ƙoƙari da ayyuka da duk wani abu. Yau wallahi tallahi duk wani takama da kaga Kawu Sumaila yake yi da duk wani abu da ya samu, darajar Sanata Barau Jibrin ne. Duk wata takama da yau Rufa'i Sani Hanga yake yi da wata takama da duk abin da ya samu, darajar mai girma Sanata Barau Jibrin ne. Wallahi ko wannan kujerar da ya samu ta mataimakin shugaban marasa rinjaye, darajar Sanata Barau Jibrin Mali ya samu, kuma kafarsa yake bi. Yasa duk wani ɗan Kwankwasiya ya ajiye makamansa gefe, ya san da ubansa yake magana. Sanata Barau ubansa ne, saboda duk yau takamar da suke a jihar Kano, a Najeriya, sanata ubansu ne, kuma sanata mahaifi yake a gurinsu. Idan suna da wanda ba za su iya ce mai Allah ya tsine ba ko kuma Allah ya kaza, Sanata Barau ne. Saboda sanata ne yau ya taimaki Kawu, sanata ne yau ya taimaki Rufa'i. Duk da Rufa'in kana gani sanata bayan ya taimake su haka ya sake biyo cikin gidansu ya zo yake taimakawa. Yau Kano Central ya bi yana raban taki, ya gama da Kano ta Arewa, ya to Kano Central, ya bi Kano ta Kudu. Tun da ake sanata a arewacin Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba.
Amma ana ganin a jihar Kano aman kawun ake ji, ba a ganin na shi Sanata Barau ɗin. Ba ka ganin kamar za a ga kaso kanka abin da kake faɗa?
Ai shi Kawu in ka kula, ai yaushe je majalisa, ai baƙo ne a majalisa, kuma shi Kawu dama ai ya saba da ihu a majalisa. Shi ko sanata aikin ya tsaya yake yi. Yau ka shiga Kano ta Arewa, wallahi tun da ake sanata abinda zaka je ka gani ka ce sanata guda yayi, a ce ma Sanata Barau ne yayi waɗannan abubuwan, dole abin kai farin ciki ne, ka nuna kana jin ka ji daɗin abin da ya faru. Saboda tun da ake sanata a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya, mu dai jihar Kano yau abin da muke sake godewa Allah, Sanata Barau ya taimaki mutane, ya yi wa mutane abin da da dama ba su isa su yi magana ba. Yasa idan kaga ɗan Kwankwasiya yana irin wannan, yawanci za ga idan su ma su ya wuce ma rufewa, haukan nasu ya wuce tunaninka, ya zama rashin tunani. Yanzu mutumin da ya kasa taimaka mutanensa, kana batun za ka biya mutum 100 makaranta, kana magana wai ko menene, maganganu marasa daɗi kana gaya musu, kana magana bashin banki ka ciyo, abubuwan kayan aikin da aka tura ma na majalisa wanda shugaban majalisa ya faɗa, ina ka kai su kuma?
Amma duk
shi Kawo a ina ya samo kuɗin da ya je raba mashina da wannan kayayyakin? Kai baka yi ba. A ina Sanata Barau yake samo kuɗin da yake yin duk abubuwan da yake yi? Duk da Sanata Barau mun yadda shi yake taimaka muku, amma a garin taimakon da ya muku, yau Kawu ya ɗauki mashin guda 100 da something da kuma injinan ban ruwa da abubuwa kala-kala ya taimaka mutane.
Wai ina hujja ta cewar Sanata Barau shi ke taimaka musu?
Wallahi duk ɗan Kwankwasiyar da ya ce Sanata Barau Jibrin ba shi yake taimakawa da Kawu Sumaila Badar Fa'i, daga ranar za mu zo za mu fasa inda ake taimaka musu da ya ce ake taimaka musu. Manganin a basa a iyana.
Amma duk wanda ya sake magana akan Sanata Barau da irin ayyukan da Sanata Barau Jibrin yake, muna yin shiru ne saboda shi sanata ba mai son a yi surutu ba ne. Mu kuma muna bari a matsayinmu na 'yan cikin 'yan gari ɗaya kuma 'yan zon ɗaya, ya kamata a haɗa kai a zo a zauna, an yi siyasa an gama ta, a zo a ciyar da Kano gaba. To amma magana suke ta wancan ya wancan propaganda. Wallahi aikin da Sanata Barau ya yi a shekara 8 ɗin da ya shafi a majalisa, har Kawu yaban majalisa, har Rufa'i yaban majalisa, ba za su yi ba tunda Sanata Barau shi yake taimaka musu.
Wasu za su ce fa yanzu aka fara tafiyar.
Yanzu aka fara tafiya, amma mutumin da yake mataimakin shugaban majalisa da kuma mutumin da memba ne a cikin majalisa, da wanda kai ga na biyu a majalisa, ga wanda shi na takwas ne, idan ka ɗauko na takwas, idan za a tafi ganin shugaban ƙasa sai an haɗa, sai ya haɗa Allah da Annabi za a ce to a tafi da kai. Ba za a tafi da shi direct ba wallahi, saboda ba ɗan jam'iyya ba ne, ɗan jam'iyyar adawa ne. To shi yasa wannan abu ne na wanda ya kamata talakawan jihar Kano mu ringa gane suwa za mu zaɓa. Amma ko babu komai, Kawu ya yi bajinta, ya ebo mashina, ya ebo kaza. Kai Rufa'i, kai a kuɗin da aka baka ina kai? Ya za a ringa gaya mana rancen banki ake cewa, kuma bayan da majalisa tana ɗirka mu kuɗi kamar ba wannan. Muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ko in ce ina musu jajama, dan jaja ne ma na irin ibtila'i da ya faru akan mu. Wannan cire shugaban ƙaramar hukuma da aka yi, aka kawo shi PK ɗan dago, zan iya cewa an tafi baya ta hayu. Da ka ɗauko PK ɗan dago ka kawo shi ya zama shugaban ƙaramar hukuma, gwara Khalid ɗin. Khalid bai taimaki kowa, gwara Khalid ko da babu kuma ɗaya biyu ya taimaka, ni bai taimake ni ba, amma waɗanda ya taimaka ya ɗan taimake su. Amma wallahi PK ɗan dago, ni na gaya ma, in Allah ya ara mana rayuwa, yau Litinin yau ya shiga ofis, to wallahi daga yau ƙaramar hukumar Gwale ta lalace. Duk abin da ɗan Gwale zai faɗa, wallahi gwara baya, gwara jiya da yau, ba a cewa gwara, sabida duk abin da za a ce gwara masifa ce. To Allah ka kiyaye mana faɗin gwara Khalid da PK, saboda garanti ne sai mun faɗa, tunda duk gidan da ya fito, a gidan da ya fito, gidan siyasar da ya fito, gida ne na siyasar da junansu suke zaune suke ci. Duk gidan da aka ce ma gidan Professor Hafizu Abubakar, duk wanda ya sani mutumin da ya dubuti gamna a ƙaramar hukumarsa bai yi titi ba, bai yi bulok ko ɗaya ba na makaranta, babu abin da zai yi a jihar Kano wallahi ya taimaki mutanensa. A ƙarshe ina rufewa ga gwamnatin jihar Kano, gwamnati mai gajeren zango, ya kamata akwai ragowar mutanen ku da ba a taimaka ba. Yau akwai irin su Habu Taɓule, akwai su A'in Jafaru, akwai su Umar Fike, waɗanda sun yi gwagwarmaya a harkar nan ta Kannywood, an kasa fitowa a taimaka musu. Mai girma gwamnan tangal-tangal, gwamnan lokaci, gwamnan takaitaccen lokaci, ya kamata waɗannan mutanen ko da kwana 5 za a yi da gwamnati a ba su SA su san sun SA. Habu Taɓulan nan idan ka gan shi ka ce mahaukaci ne a Kwankwasiya. A'in Jafaru idan tana magana ka ce mahaukaciya ce, saboda magana kullum magana ta yaya Injiniya Abba Kabir zai ci, yaya kaza, yaya kaza. Amma gwamnatin jihar Kano saboda rashin ta ido, saboda rashin kirki, saboda rashin adalci a wannan tsarin da ake ciki yau, da akwai ƴan uwanmu wanda zaka iya rantsewa ba su gwagwarmayar da waɗannan mutanen suka yi ba, an ɗauko su an ba su. Ɗan Kannywood ya kamata ɗauko duk wanda suka yi Kannywood, waɗanda suka yi wa gwamnatin nan wahala, a cicciɓa su, su ma a tallafa musu, ɗaya biyu a taimaka musu. Ko da gwamnati nan da sati 2 misali za ta tattare da tafi, duk da nan da sati zuwa ƙarshen satin nan da ikon Allah da girman Allah muna sa rai mai shari'a za ta tattare su, za ta tura su rami, ramin da ba mu san ranar fitowar su ba. To ko da wannan ne, kafin wannan lokacin mai girma zaɓaɓɓen gwamna, dan Allah a tattare mutanen nan a ba su ɗan muƙamin da ya kamata, ko yaya su samu sa'ida. A ce tsohon SA Habu Taɓule, a ce tsohon SA A'in Jafar, amma yau A'in Jafar idan aka tafi aka bar gwamnati ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.